A takaitattun labaran namu na yau za ku ji cewa tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i, ya yi gargaɗi kan hatsarin da dimokuraɗiyyar Najeriya ke fuskanta a ƙarƙashin shugabanci na yanzu. A wata hira da aka yi da shi, El Rufa'i ya nuna damuwa kan yadda jam'iyyar APC ke tafiyar da harkokinta, yana mai cewa jam'iyyar ta rasa tsarin dimokuraɗiyya na ciki da kuma ingantattun tsare-tsare. El Rufa'i ya kuma nuna damuwa kan yadda 'yan Najeriya ke ƙauracewa zaɓe, yana mai cewa wani bincike ya nuna cewa kashi 75 na masu zaɓe da aka yi rajista da su na da niyyar ƙin zaɓe a shekarar 2027. Ya bayyana wannan a matsayin barazana ga dimokuraɗiyya. Ga mu da muka rayu a mulkin soja, mun san yadda yake, ba ma son mulkin soja, amma kuma ba ma son farar hula da ke mulki kamar na lokacin mulkin soja. Don magance wannan matsalar, El-Rufa'i ya yi kira ga jam'iyyu masu adawa da su haɗu wuri guda don ƙalubalantar jam'iyyar mai mulki da kuma kare dimokuraɗiyya a ƙasar. Ya bayyana cewa rashin haɗin kan jam'iyyu masu adawa na iya ƙara dagula al'amuran siyasa da kuma haifar da koma baya a dimokuraɗiyya. Haka zalika, El-Rufa'i ya zargi jam'iyyar APC da watsi da manufofinta na asali na yaƙi da cin hanci, rashawa, inganta tattalin arziki da kuma dawo da tsaro. Ya ce matsalolin suna nan, duk da haka ba na ganin cewa jam'iyyar tana da niyyar fuskantar waɗannan matsaloli. Wannan gargaɗi na El-Rufa'i ya zo ne a lokacin da ake ci gaba da samun rashin tabbas a fagen siyasar Najeriya. Ku biyo mu da misalin ƙarfe 7 na dare domin jin cikakkun labaran duniyan kunnen kanawa taku ci.